Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani shiri na musamman. A wannan makon dai ƙungiyar tsofaffin ɗaliban Islamiyyar Falala da ke Badiko ne suka gudanar da aikin kiwon lafiya kyauta ga duba marasa lafiya da kuma ba da magunguna da gami da basu shawarwari. Daga cikin waɗanda suka ɗauki gabarin wannan aikin tsofaffin ɗalibai ne na makarantar Falala da ke layin Dikko Road a Badiko a cikin garin Kaduna, kuma wanda take da ƙwararrun likitoci har guda bakwai a cikinta. Hakan ne ya sa ƙungiyar ta ga dacewar da su tallafawa al'umman da suka taso a cikinta. Kamar yadda guda daga cikin likitoci masu duba marasa lafiya yake cewa.
To, alhamdulillah, sunana Dr. Usman Idris. Matsalolin da ya shafi hawan jini ne, siga ne, malaria, typhoid da sauran matsaloli, ulcer da sauransu. Da kuma abubuwan da ya shafi wanda suke da matsalan ƙwaƙwalwa, abin da ake ce ma neuropsychiatric problem kenan. Eto yanzu ka kamar wannan namban da ke yanzu, a ce dai daga safe zuwa yanzu an samu kawai mutane 40 da wani abu haka zuwa 50. Eh, target ɗin na lokaci ne, muna sa ran za mu samu ko mutum 500, shine target ɗin. Ya babban shawara shine ba mu so ka bari cuta ta daɗe a jiki. Duk yanda ka fara jin wani canji a yanayin jikinka, abin da ya fi shine kai ƙoƙarin neman mafita. A nemi likitoci a ji shawara, gwara a duba ka a ce ba komai da a bari sai abu ya kwantar tukunna, sannan sai a je lokacin abun kuma sai ka ga abin yana so ya ci tura.
A nashi ɓangaren, Malam Sani Ilyasu da Mulki shine shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban a Islamiyyar Falala da ke Badiko. Ya yi mana ƙarin haske kan abin da ya ja hankalinsu suka ɗauki wannan gabari.
Kamar yadda wani suna Muhammadu Sani Ilyas Dan Mulki, ciyaman na shugaban tsofaffin ɗaliban wannan makaranta ta Fadlun Nurul Islam Badiko da ke Kaduna. To, alhamdulillah, wannan aiki ba sabo bane gare mu, mun shekara 2 muna yi. Da muna yi a can asibitin Badiko, muka dan samu matsala da asibiti, to kuma dai muka ce dai bari mu dawo gida mu gwada mu gani ko zai yi. To alhamdulillah, kuma cikin nasarar Allah sai gashi a gida kuma makaranta abun ya zo mana ma fiye da yadda muke tsammani. Abun mun samu ci gaba sosai, mun samu sarori, wallahi sai dai godiyan Allah. Mu ne dai tsofaffin ɗalibai wanda da muna da likitoci guda bakwai 'yan makarantar, sai kuma su kuma wasu daga cikin ɗalibai mai sai ka gudunmuwa na magunguna da kuɗi, da haka aka aiwatar da wannan abu.
Wasu daga cikin likitocin da suke duba marasa lafiyan ma su yi mana ƙarin haske dangane da abubuwan da suka gani a yau.
Sunana Aminu Musa Shaibu. Aikin duba marasa lafiya. Muka rubuta musu, mu ji abin da ke damun su, sai mu rubuta musu maganin da ya dace da su.
Sunana Dr. Muhammad Mubarak Bello. Yau ɗin dai muna ganin mutane ne kyauta, mu gani, mu tattauna da su, mu ji me matsalolinsu. In wanda gwaji ne, sai a tura su su yi gwaji. In suka dawo kuma mu duba gwajin, sai a rubuta musu magani, a ba su komai kuma kyauta.
Malam Ahmad Hassan shine sakataren wannan ƙungiya, ya yi mana ƙarin haske.
Sunana Ahmad Hassan Falala. Matsayina a wannan tafiya, ni ne sakatare a cikin wannan tafiya. Mun shirya ne ganin likitoci da za a ba mu wa mutane magunguna kyauta. Eh, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ba mu ikon kiran jama'a su zo za su ga likitoci. Kuma waɗannan likitoci ƙwararrun likitoci ne wanda in sun je manyan asibitoci su suke gani. Kuma waɗannan likitoci sun ba mu haɗin kai saboda su ma suna ɗaya daga cikin tsofaffin ƙungiya, tsofaffin ɗalibai na wannan makaranta tamu mai albarka, Fadlu Nurul Islam Badiko. Kuma sun zo sun ba da magungunan nan yadda aka ce za su ga likitoci kuma a ba su magunguna kyauta. An dukkan an gudanar da wannan ayyukan, an ba su, sun ga likitoci kuma an ba su magunguna kyauta. Duba da yanayin yadda halin mutane suke ciki na cikin rashin lafiya da kuma yanayi na babu da mutane suke ciki, shi yasa muka duba muka yi amfani da wannan dama, muka haɗu tare da wasu mutane masu kishin wannan anguwa, suka ba da gudunmawa, aka je aka siyo waɗannan magunguna, wanda waɗannan magunguna ba gwamnati ba ce ta bada, mutane ne da suke zaune a cikin wannan anguwa suka ba da wannan gudunmawa, aka siyo waɗannan magunguna kuma aka ba mawa Waɗannan jama'a da suke zaune a cikin wannan anguwa, kai har da ma mutanen da suke hayin Ɗanmani, sun zo sun ansa waɗannan magungunan, kuma likitoci sun duba su.
Alhaji Husaini Zailani shine mai unguwan yankin, ya yaba kan namijin ƙoƙarin da wa'annan matasa suka himmatu wajen yi a koda yaushe. Har ma ya bayyana cewa wannan abin da aka musu ne su ma suke maidawa.
Sunana mai unguwa Usaini Zailani, wanda yake wannan makaranta da waɗannan ɗalibai da suka shirya wannan a harka ta lafiya, duka 'yan unguwan nan ne, kuma nan suka yi makaranta. Su ne kuma suke ba da gudunmawa na ci gaban wannan unguwa da sauran jama'a gaba ɗaya. Wannan gaskiya ne, tun da yake sun fara makarantar Islamiyya tun daga aji ɗaya har ya kai gargaran da matsayin da suke ci yanzu. Waɗansu ga sunan duk likitocin da suke ba da duba mutane a yanzu haka, to waɗanda aka sai a wannan makarantar ta yaye su ne. Kuma duk wani taimako idan aka nema akan wannan makaranta suna ba da 100%. Saboda haka ni a matsayina na mai unguwa kuma sakataren wannan makaranta, ina masu godiya ƙwarai da shi Malam Ahmed. Malam Ahmed shine shi ma ɗalibi ne, amma wato tsarin da muka bi shine tunda ɗaliban makarantar su ne muke bar su suke tafi da makarantar, mu kuma dattijai muna sa su akan hanya. Idan mun ga wani abu ya faru, A ba su kan gaba zuba ba.
Wasu sun tafi kara zuba ba?
Mun saka musu makaranta, duk yadda za su tsara da ɗaliban da abin da ake samu su yi ma kansu, makarantar ta ci gaba. In an ga wani abu da ya kuskure, sai mu zo mu shiga mu ce a ga yadda za a gyara, an yi kaza ba bai dace ba.
Sunana Ibrahim Abdullahi Umar, wanda yake chief imam na masallacin Juma'a na Baduko. To gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ƙwarai da gaske, wanda wannan abin shi muke kishin ruwan shi, kuma muke yunwan shi, kuma muke fatan shi, kuma gashi Allah ya kawo shi. Shine ya zama cewa waɗanda Allah Subhanahu wataala ya sa suke zaune musamman a wannan wuri ake rayuwa tare da su, Allah ya ɗaukaka su, ya ba su wata dama, ya zama cewa su ma su ba da gudunmuwarsu. Saboda haka domin a samu ci gaba, kullum abin da dama yake damun mu shine wato yadda za a gina al'umma su samu ilimi, saboda haka su samu sana'a. To sannan da kuma duk wata dama da wani bawan Allah Allah ya bashi, ya yi amfani da wannan daman mutane su amfana. Wannan shine abin da muke fata ga duk wani wato ɗan Baduko, saboda haka a ko ina yake. Saboda haka wannan shine, don haka muna godiya ga Allah, kuma muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, ya albarkaci zuriya, ya kuma ƙara ɗaukaka su, ya ƙara ba su dama wajen taimakon al'umma da gina al'umma.
Shin ko me waɗanda suka amfana da tallafin magungunan za su ce? Inda suka bayyana jin daɗin su tare da yin addu'an Allah Maɗaukakin Sarki da ya saka da mafificin alkhairi.
Assalamu alaikum. Ni Hassana Abdullahi. Mun masu godiya. Ne masu godiya, na ce Allah saka masu da alkhairi. Da masu bin su da su duka, Allah saka da alkhairi. An ban na hawan jini, an ban na ulcer.
Assalamu alaikum, ni ne Usaini Muhammad. Ba duko, ba duko. Ba gwada ni ba. Amma insha Allah ina sa ran za a gwada ni. Eh, to mu tunda muke gaskiya mu taɓa ganin inda aka taimaka ma aka ji tausayin mu irin haka ba. Kuma gaskiya gaskiya ko yanzu ce an kai mutum ya saya ba karkun za ka saya. Ya ka kana ji cikin ka baya na kai zaka kuɗin magani. Sai dai ta kama dole ka saya, dole ka saya. To amma alhamdulillah aka ce za a baka kyauta. To alhamdulillah, ba abin da ya wannan daɗi.
Suna na Yahaya Garba, a nan Baduko nake. Number 6 Karbai Close.
An gwada ka a wannan rana?
Ai alhamdulillah, an gwada ni. Alhamdulillah, ciwon da ya kawo ni dama shi ke damuna, kuma alhamdulillah an bani magani, shine ulcer. Wannan godiya ba ta da iyaka, tana da yawa, saboda dalili tunda muke ba mu taɓa samun irin waɗannan abubuwa ba sai wannan lokaci, gaskiyan Allah. Kuma alhamdulillah, wani zaka gan shi da maganin da gaskiya a marar yanzu ba zai iya sayan su ba, domin zaka san mutum da magani guda uku, huɗu, kala ga suna a hannun shi. A yanzu halin da ake ciki dai gaskiya wani ba zai bai da kuɗin da zai sai wannan.
Mu ana sai mu ce Allah ya ɗaura a mizani. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Sani Baduko, Tawada HTV.